Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lahiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara Gabas ta Tsakiya. A Gaza. 'Yan sanda a Indiya sun haramta duk wata zanga-zanga a kusa da asibitin da aka kashe likita bayan an yi mata fyaɗe. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana juyayi game da ambaliyar da ta auku a ƙaramar hukumar Gumi.
Cikin garin Gumi, rabin gidajen wasu sun roshe, hasarar rayuka da yanzu haka mun samu ripota na wajen mutum 10, kuma an ce sun fi haka nan. Sannan akwai mutane wajen mutum 61 waɗanda suka samu raunuka.
Har a Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta fara aikin samar da cibiyoyin tace jinin masu fama da ciwon ƙoda kyauta.
Girma gwamna ya ce mu gama wannan ayyuka kafin wata 3, kuma mu tabbatar cewa duk talakansa na jihar Jigawa wanda Allah ya ɗora wannan ciwo na koda an tace masa kodarsa kuma a kyauta.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na fara da Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara Isra'ila. Tsagaita wuta da kuma sako waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Tun da farko akwai abubuwan da za su amince da su da ke kunshe cikin sabuwar yarjejeniyar da Amurka ta gabatar.
And others to reach a ceasefire and, of course, to get the hostages free.
Wakilin BBC ya ce ƙarƙashin wannan yarjejeniya akwai batun tsagaita wuta da kuma sako waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza da kuma Falasɗinawa da ke gidan yarin Isra'ila. Sai dai kafar watsa labaran Isra'ila ta ruwaito cewa ba a saka muhimman sharaɗan da Isra'ila ta gabatar ba, waɗanda suka haɗa da ci gaba da jibge sojojinta kan iyakar Gaza da Masar, wanda Hamas ta ce bata amince da shi ba tun farko. 'Yan sanda a birnin Kolkata na Indiya sun haramta duk wata zanga-zanga da kuma babban taro aka kashe likita bayan an yi mata fyaɗe a makon da ya gabata. Lamarin da ya janyo zanga-zanga da yawancin mata suka jagoranta domin nuna fushinsu kan cin zarafin. Ma'aikatan lafiya na ƙasar su ma sun shiga yajin aikin gama gari kan wannan lamari. Hukumomin yankin da lamarin ya faru sun sanar da wasu matakai da za su samar da kariya ga ma'aikatan lafiya mata. Magoya bayan jam'iyyar hamayya sun gudanar da gagarumin gangami a Venezuela domin nuna rashin amincewarsu da sakamakon zaɓen watan Yuli da aka bayyana shugaba Nicolas Maduro a matsayin wanda ya nasara. Jagorar 'yan hamayya Maria Corina Machado ta yi jawabi ga dandazon magoya bayan su a babban birnin ƙasar Caracas, inda ta ce 'yan Venezuela ba za su bar gangami a tituna ba har sai Mr. Maduro ya sauka daga mukaminsa.
Maria Corina did say during her speech that she would keep calling for
Wakiliyar BBC ta ce a cikin jawabinta Maria Corina ta ce za ta ci gaba da kiran a ci gaba da zanga-zanga. Tun bayan zaɓen Di Maria da ɗan takarar jam'iyyar hamayya Edmundo Gonzalez sun riƙa ɓoyewa bayan da aka zarge su da laifin tunzura al'umma. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya zargi Kamala Harris da haddasa mummunan hawa farashi a Amurka a wajen yaƙin neman zaɓen sa a wani yunƙuri na sukar abokiyar karawar tasa. Da yake magana a Pennsylvania, Mr. Trump ya bayyana Harris da mai ra'ayin gurguzu kuma wata mai taɓin hankali. Mr. Trump dai ya riƙa nuna hoton Harris da ke bayan wata mujalla yana mai cewa ko a ido ya fi ta kyan gani.
She's a very beautiful woman, but I say that I am much better looking.
Ya ce tana da kyau, amma na ce na fi ta kyan gani a ido. Masu ba da shawara a yaƙin neman zaɓen Trump sun buƙace shi da ya mayar da hankali wajen bayyana manufofinsa, musamman hanyoyin da zai kawo ƙarshen hauhawar farashi da kuma batun baƙin haure a ƙasar. Sabuwar Firaministan Thailand ta ce za ta ɗauki matakan shawo kan matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki da matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da haɓaka lafiya na ƙasar. Paetongtarn Shinawatra ta samu goyon bayan sarki a wajen wani taro a Bangkok. Hakan dai ya ba matashiyar 'yar shekara 37 damar kafa gwamnati. Naɗin nata dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka saki babanta, wato tsohon firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra, daga gidan yari sakamakon yanke masa hukunci da aka yi kan saɓawa ka'ida a lokacin da yake kan mukami. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Magoya bayan 'yan hamayya sun gudanar da gagarumin gangami a faɗin ƙasar Venezuela a ranar zanga-zangar nuna rashin amincewa da ikirarin da shugaban ƙasar ya na cewa ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan jiya. Jami'an zaɓen da ke da alaƙa da gwamnati sun baiwa Nicolas Maduro nasara ba tare da bayyana cikakken bayani game da zaɓen ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan ƙasar Venezuela sun yi zanga-zanga a birane da kuma garuruwa 300 inda suka hau tituna domin nuna rashin amincewa da abin da suka kira zaɓen da aka ƙwace nasara daga hannun mutumin da mutane suka zaɓa. A Caracas, babban birnin ƙasar, dubban masu zanga-zanga riƙe da tutar ƙasar sun hallara a dandalin Toro Square domin su saurari jawabin jagorar 'yan adawa Maria Corina Machado, wadda ta shirya gangamin domin nuna rashin amincewa da zaɓen da ya bayyana Nicolas Maduro a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan da ya gabata. Ta kuma kira ga al'ummar ƙasar da su ci gaba da jajircewa a zanga-zangar tasu. Madam Machado ta kuma faɗa wa magoya bayanta cewa gwamnatin siyasar zaluntar mutane. Ta ce a lokacin da wannan gwamnati ta fahimci cewa ta sha kaye a zaɓen, sai ta shirya wani makirci inda ta yanke shawarar amfani da siyasar zaluntar mutane. Haka kuma 'yan ƙasar Venezuela da dama da suka fice daga ƙasar saboda durƙushewar tattalin arziki da rikicin siyasar cikin gida sun yi zanga-zanga a ƙasashen waje. 'Yan hamayya dai sun gabatar da sakamakon zaɓen da aka tattaro da ya nuna cewa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ne ya nasara a zaɓen. Sai dai shugaba Nicolas Maduro ya ci gaba da nuna rashin amincewa, inda a jiya Asabar ya yi gargaɗin ɗaukar mataki akan duk wani da ya shishigi a harkar zaɓen ƙasar. Sai dai duk da shakkun da mutane da dama suka nuna akan sahihancin sakamakon zaɓen, masu sharhi sun ce lokaci na ƙurewa 'yan hamayya yayin da ƙasashen duniya sun fara sauya ra'ayi. Sai dai Ms. Machado ta gargaɗi ƙasashen duniya akan samun matuƙar ƙaruwa a yawan mutanen da za su yi ƙaura daga ƙasar idan shugaba Nicolas Maduro ya ci gaba da amfani da ƙarfi domin ya ci gaba da kasancewa kan karagar mulki.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana juyayi game da ambaliyar da ta auku a wasu sassa na yankin ƙaramar hukumar Gumi, kuma ta tura wakilai don su tantance abin da ya auku da kuma irin kayan taimakon da za a aika cikin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa. Hassan Usman Dauran, daraktan hukumar kiyaye aukuwar bala'o'i ta jihar Zamfara, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ziyarci yankin na Gumi. Ya kuma ce ambaliyar ta yi sanadin asarar rayukan mutum fiye da 10, wasu fiye da 60 kuma suka ji munanan raunuka, baya ga hekta kusan 3,000 ta gonaki da ambaliyar ta lalata. Ga dai ƙarin bayanin dai a hirarsa da Abdullahi Bello da Ginza.
Cikin garin Gumi rabin gidajen su wasu sun roshe, wasu kuma sun yi ambaliya, dukiyoyinsu sun lalace.
Wani irin ta'adi wannan ambaliyar ta haddasa, wato asarar rayuka da dukiyoyi haka?
Asarar rayuka da yanzu haka mun samu ripoti na wajen mutum 10, kuma an ce sun fi haka nan. Sannan akwai mutane wajen mutum 61 waɗanda suka samu raunuka.
Kamar dukiyoyi fa, gonaki haka da gidaje?
A dukiyoyi da yawa sun lalace, more especially gonaki. More than hekta 2,900 suka lalace.
Ko ya zuwa yanzu an gano musabbabin abin da ya haddasa wannan ambaliya?
Ruwan sama ne, mamakon ruwan sama da kuma wata gada da ta kare daga nan Gumi wadda ke linkin zuwa Sokoto. To nan ne aka samu matsala, gadar ta tushe. Ruwan sai suka dawo baya kuma suka dawo cikin garin Gumi. Duk almost duk gidajen da wurin sun yi submerging ɗinsu.
To banda garin Gumi, akwai sauran garuruwan da wannan ambaliya ta shafa?
Akwai su ƙwarai kuwa. Akwai Bardoki, akwai Falale, akwai Gayyari, akwai Kilange, akwai Kulfa, akwai Gamo, akwai Birnin Magaji, akwai Birnin Tudu.
To wane irin ɗauki aka kai wa mutanen da wannan ambaliya ta aukawa?
To a yanzu dai kaga mun je yanzu mu jajanta musu, saboda mu yanzu wakilci ne muka ni ina wakilta shi executive secretary na ZEMA, Ambassador Ahmad Bala. So yanzu za mu je mu kai mashi report wanda abubuwan da muka gani, shi kuma zai doka zuwa ga His Excellency, sannan Tare muke da Dr. Commissioner na Environment da Honorable Commissioner of Religious Affairs, shi ma ɗan Gumi ne, tare muke da shi, da wakilan mai martaba da kuma su masu faɗa aji a nan Gumi, sun mun taru mun je mun jajanta musu.
Wane tanadi na wucin gadi kuka yi waɗannan mutanen da suka rasa gidajensu?
To tanadi yanzu ai kaga ba ka iya tana abu sai ka zo ka ga yanayin da ake ciki, sannan ka zo ka yi shiri ka isko mutum ko, tunda baka san halin da ba sai da ya shiga ba. Sai ka zo ka gani sannan za ka koma ka je ka tanada abin da za ka bashi. Tunda ba mu san halin da suke ciki ba, an dai kawo mana report ne. To kaga dole mu zabura mu je mu jajanta musu.
Hassan Usman Dauran, daraktan hukumar kiyaye aukuwar bala'o'i ta jihar Zamfara a Najeriya. To a Najeriya har yau gwamnatin jihar Jigawa ta fara aikin kakkafa cibiyoyi biyar a sassan jihar inda za a riƙa tace jinin masu fama da ciwon koda kyauta. An yi tanade-tanaden duk da suka kamata don ganin cibiyoyin suna aiki yadda ya kamata kuma babu yankewa. Hakan dai ya biyo bayan la'akari da gwamnatin ta yi game da tsadar kula da masu lalura ta ciwon koda da ƙarancin cibiyoyin yi masu magani a jihar. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa, kwamishinan lafiya na jihar Jigawa, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA ya ba mu umarnin a kafa wato waɗannan cibiyoyi a kowane masarautu na jihar Jigawa. Dama muna da wata Hadeja wadda ba aiki take sosai ba, wadda yawanci ƙungiyoyin gama kai ne suka yi. Saboda haka yanzu gwamnati ta ware kuɗi naira miliyan 186 don a assasa wannan wuri. Sannan kuma akwai wadda za a buɗe a garin Gumel. Sannan mun ba da ginin sabuwar cibiya a asibitin Dutse da asibitin Ringim da asibitin Kazaure. Kudirin shine mai girma gwamna ya ce mu gama wannan ayyuka kafin wata 3, kuma mu tabbatar cewa duk talakansa na jihar Jigawa wadda Allah ya ɗora wannan ciwo na koda an tace masa kodarsa a duk lokacin da yake buƙata kuma a kyauta insha Allah.
To ya ake shirin gudanar da wannan tsari duk da ganin cewar abu ne mai tsadar gudanarwa?
Abu ne mai tsadar gudanarwa, amma kuma idan akwai gwamnati da gwamna wanda ya damu da mutanensa kuma ya damu da la'akarin abubuwan da yake damun su, to wannan ba wani abu ne mai tsada ba.
Sautari za a bullo da shiri irin wannan mai inganci a ƙasar nan ya fara aiki, amma kuma sai ka ga bai ɗore ba. Shin wani tanadi kuka yi don ganin cewar wannan shiri naku bai durƙushe ba?
Tanadi na farko, tun a kasafin kuɗin wannan shekara mun ware kuɗi naira miliyan 500 saboda wannan aiki. Tanadi na biyu shine mun aika likitocinmu da masu aikin jiya wadda za su koyi yadda ake irin waɗannan aiki. Sannan kuma za mu ɗau ma'aikata masu gyaran irin wannan mashin, su ma za mu tura su kos na irin wannan aiki. Sannan mun sa hannu da mu da wasu kamfaninnika wadda za su na kawo mana wannan sinadari na tacewa wannan koda a kowace kwata. Kuma za mu na ɗaukan kuɗin su muna biyan su don kar wato maganin ya yanke. Muna da kiyasin maganin nan na nawa muke nema, saboda haka za mu ƙara kashi 50 daga cikin 100, saboda wasu kila wasu in sun ji wannan sanarwa kuma wadda dama ba a je an duba su ba wata kila za su fito.
To ya girman ita wannan matsala ta ciwon koda a jihar Jigawa?
Wato fanni ne guda biyu. Matsala ta farko shine yawan mutanen. Matsala ta biyu shine wato buƙatar ita mai ciwon koda ko mai ciwon koda mutum guda ɗaya ne. Abin da ciwon koda zai iya masa a yanzu nan muna da rijistar mutum ya kai 150 wadda 'yan jihar Jigawa ne wadda muka sani, wadda wani sai ya je asibitin nan sau biyu, wani zai je sau ɗaya a sati. Saboda haka idan ka ƙirga mutum 150 za su je asibiti a musu tacewa koda sau biyu a sati, wato in kai sau 150 za ka ga girman abin. Shi wato irin wannan ciwo na ciwon koda ko ciwon hawan jini ko ciwon diabetics ko kuma wato ciwon sikila, wasu ciwuka ne waɗanda Allah ya ɗora wa mutum sai ka ga abubuwan da kake da shi ma na hannunka sun ƙare. A wani lokacin za ga wasu har gida ake sayarwa, wasu har a sayar da gonaki. Wato abu ne wanda in ya kama mutum in ba mai ƙarfi ba ne, mai ƙarfin ma sai ya talautar da shi. So wannan shine tantancewar da muka yi muka gani cewa ko da yanzu mutanen kaɗan ne, amma buƙatar da suke da ita a kowane wata buƙata ce mai yawa wadda ya kamata gwamnati ta tallafa a kai. Shine kudirin da Malam Umar Namadi FCA ya yi a zuwansa na gwamnati cewa yana so ya sauƙaƙa ba dukan mutanen jihar Jigawa da Allah Ubangiji ya ɗora wannan ciwo insha Allah.
Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa kenan, kwamishinan lafiya na jihar Jigawa a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta kabirin ciki gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara Gabas ta Tsakiya a wani yunkuri na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma a yau domin gabatar da shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif. Aisha, barka da zuwa wannan fili na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Yauwa, barka ka dai Haruna. Jama'a, assalamu alaikum.
To Aisha, kamar sai in ce labarin farko ko Aisha?
To Haruna, labari na na farko shine da wani gari a Birtaniya da yake da to ɗimbi za mu ci ko albarkar tagwaye.
To.
Shi wannan gari sunan shi Inverclyde, a cikin Birtaniya yake.
Oh.
Irin ana yawan haifar tagwaye a cikin garin.
Tagwaye, eh. Ina ganin fa mun taɓa labarin garin nan a bara.
Bara kan tagwayen da suke shiga makaranta.
Kwarai ko, har ma aka canza ma garin suna Clyde, gaskiya ne haka.
Da Twin Verclyde. Saboda tagwayen da ake yawan haifa a garin.
Kwarai da gaske, eh.
To sakamakon yawan haifar tagwayen da ake, zaka ga a duk shekara idan zangon karatu ya zagayo, sai ka ga ana haɗa seti setin tagwaye daga 10 zuwa sama ana shigar da su makaranta.
Na'am.
Kagan kaɗa mutum kamar 20 kenan. Kuma duk tagwaye. A bana setin tagwayen da za shiga makaranta a zangon karatun farko, za shiga primary one kenan, su 10 ne.
To.
Kaga hoton su.
Ke san yau ga Suna alfahari da abin nan, suna biki suke yi abin nan, kamar sai a zo a haɗe duka waɗannan tagwayen a yi biki, a ɗauki hotuna, sannan kuma su shiga makaranta.
Ga su nan da mata da maza. Ai abin Ai, gashi nan. Yanzu ga su nan ana ta murna, ga su nan duk da kayan makarantar su. Maza da mata za su shiga aji ɗaya na primary.
Kwarai kuwa. Ke ga wasu can sun rungume juna, 'yan haka,
Ga wasu na yan tagwaye mata ne wa'annan su kuma ka gansu.
Haka.
To zaka gansu dai wasu saiti mata zalla, wasu maza zalla, wasu kuma mace da namiji.
Kwarai.
Haka tagwaye suke kamar yadda ka gani a wannan. To abin da ya janyo shi wannan aka fara hankalta da yawan tagwayen da ake kamar ya ɗauki hankali shine a shekara ta 2015. Ka gane? A wancan shekarar an saka setin tagwaye 19.
Kai kai kai, wato a ce yaro 38
guda ta takwas kenan yau daga 19 sau biyu da tagwaye tagwaye ne.
Haka.
To wannan ne ɗauki hankali sai aka hankalta.
Lalle dole su fara hankalta cewa ya je akan garin.
Sai mutane hankalin su ya yayyo kan Yau
Ina ganin watakila lokacin aka canza mai suna Twin Clyde.
suna ga kuma Twin Verclyde. Yau kuma wannan shekara da muke ciki 2024 shi ita ce kaman karo na huɗu da ake shigar da tagwaye seti fiye da 10 makaranta.
To.
An dan samu kaman ƙarancin shigar da tagwayen a shekara ta 2018, a lokacin kawai seti huɗu tagwaye aka shiga makaranta.
Na'am.
To amma kaga tun daga 2020 kawo yanzu ana samun setin tagwaye fiye da 10 da ake shigar da su makaranta.
Wannan sai ya tuna min da wani labari da abokan aikinmu na sashen Yarbanci suka taɓa yi na wani gari a kudu maso yammacin Najeriya.
A Najeriya ma
Shi ma haka yake, ba dai ana biki ne na saka tagwaye makaranta ba, amma dai shi garin da wuya ka ga gidan da ba tagwaye.
Babu tagwaye. Wannan ikon Allah kenan. To ga ma in ga kuma Twin Verclyde ma, inda su kuma setin da ake haifa ma na ya sunan su na yara har yana ya janyo hankalin da har kaga taron biki ake sosai in ma za a sa su makaranta.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To inda aka kai har za a ce a gari guda an samu tagwaye 19 masu shekaru ɗaya, kansu ɗaya, kaga abu ne mai jan hankali gaskiya.
Masu ɗaya, masu kaman yan kansu ɗaya, za a saka su kuma makaranta. Seti 19, seti 19 tagwaye, wannan dole shi na shekara 2015 ya jawo hankalin mutane har garin ya fice suna a cikin Birtaniya.
Haka. To Aisha, labari na gaba da zan bayar shine labari ne na yadda Wasu sabbin motocin taksi masu tuƙa kansu ke hana mazauna unguwar da garejinsu yake bacci.
A wanne ƙasa ne wannan?
Wannan a Amurka ne, a San Francisco.
To. To.
An ƙaddamar da motocin taksi masu tuƙa kansu waɗanda za ka kira ka faɗi inda za a kai ka kuma su zo ba direba kuma su tafi.
Su ɗauke ka.
Su ɗauke ka su kai ka har inda za ka je kuma su dawo da kai.
To misali Haruna, idan taxi na tana tafiya irin aka zo irin an daka tsaye da mutane ake tsaye da motoci, ita ma tana tsayawa?
Tana tsayawa, komi an riga an tsara mata. Ba kya ganin idan kana amfani da wannan manhaja da ake kira Google Map, ai kaga idan kana tuƙa mota ma in ka kawo tana ce maka shiga kwana nan, ɗan rage nan da mita za ka shiga kwana ɗan rage.
Mm. Tana kai ka ko'ina. Kai kwana kwana kaza, eh. Ko nan da minti kaza zaka shiga kwana kaza dama hagu, eh.
To ai ke ga ko to su suna da ma wannan abun kan waɗannan motocin ma na wannan kamfanin ne.
To yanzu Haruna,
Don haka ke ga abu nasu kenan.
to a tambaye shi ne me yasa suke hana mutane bacci?
Abin da ya sa shine an sa musu a wata na'ura ta hana karo. Ke san suna amfani da maganaɗisu ne, Sensor kenan.
Eh, eh. Mm.
To an sa musu wannan maganaɗisun ta yadda da wani abu ya kusance su don a hana karo za su yi za su buga oda.
Ƙara.
Horn kenan, yawwa.
Kamar hon kenan, eh.
To wannan oda ɗin da aka sa musu sai ya zama maganaɗisun ya yi ƙarfi sosai.
Ƙara.
To inda ake ajiye su sai ya zamana cikin dare kowacce sai ta dinga yin oda saboda an aje wata mota a kusa da ita.
Mm. Kusa da ita. Kamar za ta karo za ta yi.
Ta ɗauka ƙila karo ne za a yi. To shine su mazauna unguwar sai suka fara ƙorafi suka ce gaskiya mu mun ɗauka kawo wannan kamfani a wannan unguwar ci gaba ne kuma zai ƙara kawo mana tsaro a unguwarmu.
Ci gaba ne. Eh.
To amma dai gaskiya yana hana mu bacci. Ke ga hoton motocin.
Kuma ga su nan da kansu motoci.
Sunan kamfanin su Waymo, kuma yana a birnin San Francisco na jihar California ta Amurka.
Waymo kamfanin Amurka.
Yadda aka yi ma abin ya zo hankalin mutane ya zo a kan wannan batun shine ɗaya daga cikin mazauna unguwar da suka kasa bacci saboda odar da motocin nan ke ci gaba da yi duk tsawon dare, ita ta fito a fusace ta ɗauki bidiyo ta saka a shafin sada zumunta don ta nuna ma jama'a halin da suke ciki.
Oda. Mm. Gaskiya.
To kan ce mi dubban ɗaruruwan mutane sun kalli wannan bidiyon kuma mutane suka yi ta tutturawa har abin ya jawo hankalin mutane a unguwar, sai suka zo suka fara tsayawa suna sahu-sahu suna jiran su ga yadda motocin za su tashi daga wannan tashar su tafi wurin da za a caja su da wurin da kafin su samu wanda zai kira su.
Bidiyo ɗin. Eh.
To daga ƙarshe dai an ja hankalin kamfanin da ke da waɗannan motocin wanda wani reshe ne na kamfanin Google.
Mm. Mm. Okay, eh.
To shine sai yake bayani, mai magana da yawun wannan kamfani yake bayanin cewa su sun saka waɗannan na'urorin ne domin hana yin karo tsakanin waɗannan motocin nasu.
Mm, mm.
To amma yanzu sun sake sabunta waɗannan na'urorin, sun rage musu ƙarfi ta yadda eh, ba za su riƙa, a'a, ba ƙarar ba, ta yadda kafin dai su yi ƙara kafin su yi oda sai ya tabbata dai akwai hatsarin da ya kamata su yi oda.
Ƙarar dai ba zai riƙa damun mutane ba. Mm. Za a buga musu. Mm, gaskiya an sake yi wa muna sai mu ma yan mutu mazauna wannan unguwa da wannan motoci suke barka.
Eh, haka. Ƙwarai ko.
To Haruna, wannan labari da nake tafe da shi shi ma na gaba a Amurkan ne, amma a Chicago.
To, to,
Wato labari ne na wata ma'aikaciyar makaranta da aka ɗaure a gidan yari tsawon shekaru 9 bayan ta yi satar fuka-fukan kaji.
to, to. Ikon Allah. Mutum ya saci fika-fikan kaji kuma a ɗaure shi shekara 9?
To ai ba wai fuka-fukin kaji ɗaya biyu ba ne, adadin fuka-fukan sun kai 11,000. Abin
To ina har ta ga waɗannan fika-fikan kajin har 11,000 ta sace?
ai eh, to a lokacin da annobar corona a 2020 kenan, to ka san duk ba a zuwa makaranta.
Mm, haka, haka, eh.
To irin ga ɗaliban da suke karatu a gida aka bata irin kamar kwangilar ta riƙa abinci ana bin kowa ana kai mashi abinci da aka saba a makaranta.
Eh, eh, haka, haka.
To lokacin take bin su tana kai musu, idan ta je kowane yaro sai ga babu fuka-fukin kaji.
Mm, to,
Kowa ya buɗe abinci sai ga babu fuka-fukin kaji. To haka ne aka tattara aka ga yawan fuka-fukan kajin da ta sata a cikin shekara ma guda, ga yawan su ga kuma kuɗin da ya kai na yawan kajin.
Fuka-fukan kajin. Kuma abin takaicin ma Haruna, matar da kaga ba yarinya ba, shekara 68.
Da takwas.
Kuma sannan a su kan a ta kanta kajin ma akwai su cinya, akwai ƙirji. Amma ta rasa abin da za ta sa ta ko ta ɗauka sai fuka-fukin kaji kuma ta bi kowane abinci ta tsame.
A'a, ai kin san kin san idan an cire kafa ko ƙirji za a hankalta, amma idan an cire fuka-fuki ba za ka hankalta.
To shi ne duk
Yanzu ko ke aka ba kaza don kin ga ba kaza ko rabin kaza misali aka ce za a baki rabin kaza kika ga ba ba fiffike kila.
Ba fuka-fuki ba zan damu ba. Ba fuka-fuki ba zan damu tunda akwai wuri masu tsoka. To ita kuma nata jarabawar kenan ta zauna ga kalla tana tsawon ta yi aiki tsawon shekara 10 a makaranta.
Kwarai da gaske, to shine. Wayyo. Ai shine yanzu ke
Sai akan wannan laifi na tsata fuka-fukin kaji tsakanin da Allah.
yanzu za ta shekara 9 a gidan yari kamar yadda a nan al'adar muke cewa kana bakin ramin ka.
To shine shekara 68 yanzu ka ƙara tara a kai.
Za ta 68 za ta kai 77 haka a can kaga in dai ba yawancin rai ba watakila za ta ƙara da rayuwarta a can.
To ka gani kusan 80 a can za ta mutu. Kuma sannan akan laifin ma na satar fuka-fukin kaji.
Na satar fuka-fukin kaji.
Da ma kajin ta kusa ta rugudum sai a tito amma fuka-fukai kuma aka tara yawansu da kuɗin su ya ba da wannan adadin.
To Aisha, labari na na gaba shine ban sani ba ko watakila ke za ki iya yadda a yanke miki yatsa don ki shiga wata gasa?
A ba zan yadda ba ko kuma wace irin gasar ce ba zan yadda ba.
To shi kan wannan ɗan wasan hockey na ƙasar Australia mai suna Matt Dawson haka ya yi, ya yadda an yanke masa gaba ɗaya ta yatsarsa domin ya shiga gasar Olympics wadda aka kammala a birnin Paris.
To eh. Me to me dalilin da sai an yanke gaba ɗaya ta yatsa?
Wato abin da ya faru shine ya ji rauni ne a hannunsa wajen karɓar horo.
Eh. Eh.
Wani icce ya buge masa hannu har yatsan ya karye.
Ayya eh.
Bayan ya ji rauni aka kai shi asibiti.
Mm. Mm.
To shine likitoci suka ce masa wannan raunin da ya samu na karewar yatsansa zai ɗauki kamar wata 4 zuwa 6 kafin ya warke.
Yatsa shi eh. A a a ina.
Wanda ke nufin ba zai samu buga gasar nan ta Olympics wadda aka kammala a Paris ba a kwanan nan.
Paris ba. Mm.
To shine sai a likitocin sai suka ba shi zaɓi cewa in kuma yana son ya buga wasan da suka ga ya tsargu sai suka ce to sai dai ko in za a yanke yatsan gaba ɗaya, wannan watakila in aka sa magani ba zai fi mako 2 ba zai iya shiga fili ya buga wasa.
To. Ya damu eh. Subhanallah. Kuma ya amince.
Sai ko ya amince da da abin nan.
A ina. To. Mm, mm, mm. Kuma
To haka ko aka yanke masa yatsa. Matarsa ta kira tana ba ta so kada ta kada shi yarda kada ya yarda.
ina.
Amma ina shi ya riga ya ƙwallafa ransa ga wannan gasar.
Ya ba sai ya je ya buga gasar wasan hoki.
To haka ko aka yi aka yanke masa gaɓar manuninsa ɗaya.
Ɗan yatsan shi.
Eh, kin gani ga gashi nan riƙe da iccen ko kuma wannan sandar ta buga wasan hoki ga kin ga yatsan shi gashi nan a guntule.
Gashi nan ya riƙe. A sandar ta buga wasan hoki ɗin. Mm. Ga ɗan nashi nan rabi zan ce a guntule rabi ne ko gashi nan dai an cire.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ikon Allah kenan.
To amma dai ya ce shi gaskiya bai da wani zaɓi, ya ga bai da wani zaɓi illa a yanke mai yatsa domin ganin a ganinsa idan bai buga wannan wasan ta Olympic ba kamar ci gaba da rayuwa a duniya ma bai da rana a gare shi.
A yanke mai yatsa.
Ki ji fa.
Shi yasa ya ɗauki wannan matakin.
Ƙwarai da gaske.
To ba wa ya sani ko ya ci wannan gasa ko bai ci ba, ko ya ɗauki wata lambar yabo ko bai ɗauka ba, wa ya sani.
To in ya ɗauka dai ke ga ya zama ladan ƙafa, amma shi babban burinsa dai ya buga wasa a gasar wasanni mafi girma a duniya.
To an ya buga wasa.
Kin san wasan Olympic ita ce mafi girma a duniya, to kuma ya buga.
Kuma ya buga. Girma a duniya. Ya buga, burinsa ya cika.
Ƙwarai da gaske, Hausawa kan ce a sai da rai a nemo suna.
Don neman suna. To Allah rufa asiri.
To Aisha, amin amin, saboda lokaci ina ganin nan za mu dakata da shirin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, to da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kada ku manta za ku sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na bbchausa.com, kuma za ku iya karanta labaran da muka wallafa maku inda mun sanya maku waiwaye na matasan da suka binne ɗan uwansu da rai da yi wa 'yan takara gwajin ƙwaya a jihar Kano. Babban labarin da ke shafin namu kuma na cewa babu alamar haske a nan gaba, in ji matan Afghanistan. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta haɗa, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai nan da minti 30 insha Allah za mu sake dawowa a cikin shirin hantsi.